To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, ko da yake watakila mun tsawaita, da fatan za a gafarce mu. To, a daidai wannan gaba bakonmu ya shigo, kuma maudu'in da za mu duba a yau shine wato duniyar fasaha da kuma tattalin arziki. Za mu kalli batutuwa daban-daban da suka shafi fasaha da kuma shi kansa tattalin arziki din ta fuskar kasuwanci da abin da ya kama da haka. Bakon namu a yau shine Musa Haruna, wanda fitaccen mai zane ne, wanda kuma yanzu ya tsunduma a cikin harkar kifi a arewacin Najeriya. To, Malam Musa Haruna, barka da shigowa.
Barka da.
To, madalla. Masu kallon mu za su yi mamaki, amma farko an fi saninka da mai zane ko a kan shafukanka na sada zumunta. Ya aka yi ka fara zanen? Ko kuma farko ma mu fara da takaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wani lokaci.
Yawwa.
So, da farko dai sunana Musa Haruna Salis, wanda na fara primary school dina a wata makaranta da ke Kano, Sultan Atiku. Sannan kuma daga baya na yi GGSS, JSS ɗina a makarantar Babban Giji kenan da ke Kano, wanda daga baya na koma senior ina a Science and Technical Dawakin Kudu, wanda bayan nan na yi jira na shekara 2 daga 2016 zuwa 2018, wanda a daidai wannan time ɗin su ba wani abu da nake yi gaskiya, wanda daga nan ne nan na fara harkar zane, ina koyi kuma har na samu kwarewa a wani lokaci, wanda a 2018 na yi JAMB, na sami BUK kenan, Bayero University.
No.
Sannan kuma bayan nan ana lecture saka a part of agriculture da nake yi, wanda daga nan ne nan na samu idea na harkan kifi kenan, wanda wani malamin da ya zo iya mana lecture haka, so iyayen magana irin profit da ake samu a harkan kiwon kifi haka, yauwa.
Irin ribar da ake samu.
So wani ne source din asalin na fara samun
Sha'awa.
Like yau sha'awa na harkan kiwon kifi, wanda amma har wannan lokaci dai ina yin harkar zane, wanda da shine nan nake samu nake biya wa kaina kuɗin makaranta da wasu 'yan bukatu na rayuwa.
Harkar kifi. To, amma zanen, tun da ka ce a tsawon shekaru 2 da ka zauna kana neman gurbin karatu kenan, admission, wani ke zuwa ya koya ma zanen, koko dama a abin da ka yi kenan a secondary school?
Dama gaskiya yana da wannan talent na zane, wanda amma dai wani ya yi guiding ina haka, wanda shi dama wannan aiwa wannan sana'a ne. So na je na joining ɗinsa kuma, to kaga kawai dan gyare-gyare ne nan za a mun na wasu abubuwa.
To, masu kallon mu za su so sanin irin zane din nature ne. Akwai zanen da ake cewa nature, kawai ka zana yanayi, ko mutane kake zanawa ko dabbobi ko?
Gaskiya, irin zanen da nake yi, na yi irin na mutane ne nan, kuma sannan ina yin irin na nature din ma haka, haka landscape haka, irin birni, irin da ruwa da sauransu haka. Irin wannan kuma ina yin irin na kamar contract haka, ko irin an yi wani company haka, za a je za a yi logo ko wani abu haka. So duk irin wannan ina yin su.
To, yanzu kamar masu kallon ka a shafukan sada zumunta suna ganin waɗannan duk kai kake yin su, duk waɗannan zane-zanen da ake gani duka kai ke zana su, ko dai akwai wani siddabaru da ake wanda ba lallai sai da hannu ba?
Eh, zanen kala-kala ne dai gaskiya. So akwai wanda normal da brushes
Eh, na.
da wanda kuma iya pencil ne ake yin amfani da shi, da wanda ma iya gawayi ne ake samu ake daddakawa, sai a fitar da shi da iya wannan garin nan haka.
To, amma wancan da kace brush ɗin, da fanti kenan ake?
Yau da fenti ne, wanda fenti ma kala-kala ne. Akwai da oil paint, da akwai acrylic paint, wanda kowane da part ɗinsa daban. Shi wannan acrylic din shine wanda ake yin landscape da shi, irin kamar na birane ko kuma ɗan ruwa ko jeji haka. So irin wannan ne na.
To, amma baka yi tunanin watakila a cikin harkar zane akwai shi profit da yawa, akwai riba da yawa ba, watakila ka yi tunanin canza salo zuwa kifi ɗin?
So kasan kullum kana ƙara samun wani new knowledge ne a fage Daban-daban, wanda kuma wannan kaga a karanta shi ne a jami'a, wanda kuma gaskiya irin profit da ake samu, wanda like a ce ka zo ka yi harkan kifi, musamman hatching, kyankyashewa, wanda shi nake yi. So gaskiya ba ma like kamar ma ban ga wani business ma da zai kawo wani profit ma sosai ba ma a
Kuɗi, ya kawo kuɗi sosai.
Irin sun gaskiya, musamman sai bayan na ƙara bincike sosai, wanda na ƙara gane abubuwa na ban mamaki, wanda gaskiya tun a na samu cewa gaskiya zan ajiye wa wasu line, saboda ina da sha'awar daga na making wani company nawa a kan wani harka na business.
To, kafin mu shiga cikin harkar kifin sosai da sosai, zan so dai mu sake kallon wannan harkar zane, tun da muna maganar duniyar fasaha da kuma tattalin arziki. So kafin mu shiga batun harkar tattalin arziki, wani lokaci za mu ga matasa da dama kamar ko kasala ce ko kuma ba su fahimci harkar sana'a ba. To duk wanda ya karanta ko ya samu certificate daga jami'a sai ya tunani ya samu aiki a gwamnati ya yi. Kai baka cikin masu wannan tunani?
Gaskiya ni dama tun daga farko ma, so a dai yadda ne understanding tun ina secondary school, science board da na yi, so gaskiya na yi understanding cewa gaskiya ban da interest na wai bayan na karatu na je na samu aiki, duba da kamar ina da wani buri da na ga suna cimma na kawo wani sauyi haka, a musamman ga yan uwana matasa, su gane cewa ba wai sai ka yi, ba wai kana karatu ba ne ba saboda ka je ka samu wani aiki kuma ana biyan ka wasu 'yan kuɗaɗe per month, wanda at least knowledge da muke karantawa, like a ce ka yi amfani da wannan knowledge din, ka yi inventing din wani abu wanda zai taimaka wa irin community ɗinka kuma ya canja like rayuwar mutane haka. So gaskiya ban da wani sha'awan wai mai aiki a ƙasan wani gaskiya tun farko dama.
Eh, mu sake kallon fasaha ɗin, kama a lokacin da kake zane-zane, me ka fi sha'awan zanawa?
So gaskiya babban abin da na fi sha'awan zanawa shine mutane.
Mutane.
Mutane haka, wanda irin mutum zai zo min ma ya ce ka zana matana ko kuma ɗana ko kuma wani abu haka. Irin na fi son wannan gaskiya haka. Sosai da sosai.
To kamar a wasu lokutan akan ambato 'yan Najeriya da dama waɗanda sukan yi fice a cikin harkar zane, musamman akwai Aliyu Jilani. Ko ka taɓa samun
Sosai ma kuwa, wanda ke yin zanen motoci ba?
Motoci, eh.
Dan Sokoto.
Dan Sokoto, eh.
Na sai shi kamar shi kansa da na so na bi irin wannan line na zanen motoci, dan na yi wasu ma dai haka su, amma dai gaskiya inda na fi ƙarfin ne bayan na tafi jami'a, gaskiya sai na fara sare wannan burin na Na wannan.
Ok, to. To a zan so mu kalli shi wannan harkar kifi ɗin. Kamar ka ce tun kana jami'a ka samu wannan fasaha ko kuma ka karanta shi a karance. Tun a jami'ar ka fara ɗabbaka kiwon kifin koko sai da ka
Tun a nan, a jami'a. So kasan komai ana samun failures kuma ana samun nasara daga baya. Amma dai a jami'a ina level 2, wani malami ya zo ya mana bayani a kan wani course da muke na fishery, wanda bayan da ya shi ya ɗan shi da as those introduction ne haka, tunda ba asalin part ɗin nake ba. Asalin course da aka bani na admission kenan shine AEE, Agric Economic and Extension. So amma ana kwasa-kwasai sosai da sosai, wanda a wannan kwasa-kwasan da ake, to akwai fishery a
A ciki.
Wannan, yawwa. So kuma always ina kallon wani part ne zan iya ɗauka kamar na fara bin wannan line nashi, saboda ina ga in ban manta ba, a level 1 na ɗan sha wuya sosai, wanda ta ɓangaren ba aikin zane kuma ga harkar karatu, abubuwa sun ɗan yi zafi. To ina tunanin gaskiya na fara samar da wani abu tun yanzu, ba sai na kammala na zo na wannan ba. So malamin ya mana lecture akan fishery, to sai a nan ya fara faɗa mana cewa ai kifi ya da ƙwaye a cikinsa sama da miliyoyi ma. To amma kuma bai ba da asalin process ɗin da ga yadda za a yi ba. Amma kuma a wannan lokacin sai na fara tunanin cewa to kenan idan har za a samu ƙwayaye miliyoyi
A cikin kifi ɗaya.
Yawwa, a ƙwaya ɗaya, to ta za a iya fito da su kuma har a iya kyankyashewa kuma har su kai?
So tun daga na fara samun wannan idea din, to sai na fara na kuma binciken tun daga nan. So na kai kusan shekara 1 ina yin wannan research din, ina haɗa bayanai, ina ta haɗa bayanai, kuma sannan na fara ma gwadawa.
Na a duk a Kano din?
Yau, da a nan Kano. So wanda ina ga nayi yin farko da nayi, na zo na samu macen kwan macen haka, wanda a gwada farko na failing, gaskiya bai ba kwata-kwata. Wanda sai da na ƙari sai yayi, amma kuma na yi din sun fito, so amma kuma mutuwa suke yi duka. To saboda haka ina buƙatar na san menene dalilin mutuwansu.
To zan so masu kallon mu su ga waɗansu daga cikin irin yanayin yadda sau kifayen suke rayuwa da kuma yadda ake ƙyanƙyashe kwan. To amma kafin haka bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu tsunduma a cikin wancan ɓangare sosai da sosai. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashi, wato Musa Haruna, wanda yake mai zane ne kuma mai sana'ar kiwo, wato na kifi. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu tsunduma a cikin harkar kifin gadan-gadan, har ma mu ga yaya ake ƙyanƙyashe kifin kuma ya suke rayuwa. Ya kuma bayyana mana cewa sana'a ce da ke da matuƙar wato riba ciki. Shin taya ake samar da riba ɗin? Ya za a yi matasa su rungumi sana'a a maimakon neman wato aikin gwamnati da makamantansu? Ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku, idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutu muna tattaunawa ne da matashi Musa Haruna, wanda ya kware a fuskar zane da kuma yanzu ya tsunduma a cikin harkar kifi. Sa'annan kuma maudu'in namu da muke dubawa a yau shine wato fasaha da kuma duniyar fasaha da kuma tattalin arziki. To a Musa, barkanmu da dawa.
Barka da dawa.
To yanzu mu tsunduma a harkar kifi din, tunda yanzu abinda masu kallon mu suke fahimta ka ajiye harkar zane ka cokan gaba ɗaya ma baka yin sa.
Bana yi gaskiya, sai dai kawai na sha'awa.
Saboda sha'awa. Eh, amma ba dan kuɗi ba, yanzu ba dan kuɗi kake zane ba. To kamar yanzu misali aka ce ka zana wannan ɗakin wannan shirye-shirye da muke na kaftan da kujeru da komai har da kamarorin da zaka iya zana?
A sosai ma kuwa.
Na.
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
To.
Insha Allah.
To kamar ya ake, kafin mu shiga dai cikin harkar kifi ɗin, zan so in san idan mutum zai fara zana ɗan adam, ina ya kamata, ko a ce yadda fuskarsa za ta yi kama da shi mai zanen, ta ina ya kamata? Da kunne ake fara zanen ko ido ko fusko ko goshinsa ko ina?
Idan an zo za a zana mutum, so hanyoyi ne kala-kala, amma dai ni hanyar da nake fara shi ne ina fara zanawa daga ido ne.
Daga ido.
Zan yi ido, zan yi hanci, zan yi baki, wanda daga baya kuma zan zo ne shading, ma irin ma'ana zan fitar da wajen da ke da dan kwari ko tudu ko
yadda yanayin da fuskar da kake son zana
sosai, asalin shading din zai fita sosai da sosai. To zan fitar da shi, wanda zan zo sai ne kunne daga ƙarshe, sai kuma zo na fitar da Da sauran jiki.
da sauran jiki. Eh, to amma ido dai kake farawa da shi.
Shine na farko wanda nake fara yi.
To amma ya ake zane yake kamanni da shi wanda aka zana?
Hanyoyi ne nan ƙwaya biyu. Na farko, idan mutum zai fara koya, so ana amfani da abin da shafi scale kenan. Za a fitar da gida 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 a cikin takarda, wanda kuma hoton da mutum zai zana zai je zai photocopy ɗinsa, shi ma sai ya fitar da irin wannan scale ɗin, sai a zo a karabin duk irin kamar wannan kenan, graph haka na wannan abin, wannan mostly wannan yan koyo na suke yin sa, wanda daga baya kuma idan mutum ya kware da wannan, ya san duk inda line da zai iya bi.
ya goge,
Ana ma iya jan layi irin ƙwaya biyu haka, ɗaya a tsaye, ɗaya kuma a kwance haka, kamar ka raba fuskan Mutum kenan haka.
mutum kenan.
Da haka kai nan faɗin, kai nan faɗin, sai ka zo kai nan faɗin, kai nan faɗin. Da ake kenan, wanda in ma Allah samu mutum ya kware ma, ko da kallon ka ma yayi ma, To zai iya zama kawai ya je ya zano ya kawo maka wani ɗinka.
To, na ga Mr. Aminu ya fara sanya mana wannan harka ta kifi, kamar wannan shine kyankyasa da ake bi wajen samar da kwan, tun da ka ce kowane kwai, ai mutum ma yana ganin cewa kifi yana da kwai miliyoyi ko dubbai ne.
Sosai.
To ya ake wajen kyankyashe kifi shi?
Idan aka zo lokacin da aka yi siyo kifi haka, kamar uwa kenan, akalla ana so ta kasance kamar ta kai shekara 1 akalla kenan.
Ita Shi macen kifin.
Macen. Yawwa. Sannan shi kuma namiji wanda ake so ana son kamar irin dan wata 8 haka akalla. Sannan shi kuma ba a so
Ya zama macen dai tafi girma kenan.
Yawwa, yawwa, saboda kamar namiji ne irin mutum haka, su ma irin haka irin tsarin sa yake. Mutum wanda yake dan shekara 20 ya fi yawan irin kuzari haka sosai da sosai fiye da wanda ya tsufa.
Eh, haka.
So irin haka.
Su shekarun tsufan nasu nawa ne, tun da ka ce kifi
Kifi ya jima sosai gaskiya. Wani ya iya shekara 20, 30 ma.
Shi kifin?
Sosai da sosai. Sosai da sosai. Wanda amma dai wanda ake so a yi hatching da shi, wanda ya kai kg 1, kilogram Nauyinsa.
Nauyinsa, eh.
So kuma idan har ana so ya kai wannan kg din, kamar mace, akalla sai ta kai kamar da shekara 1, wanda duk mace wacce take da kg 1 tana da miliyan kwai a cikinta, amma kuma waɗanda ake iya kyankyashewa su fito waje, ina ga suna kai guda 160,000 ne na.
160,000.
Yawan su, yawa. 160,000. So idan aka zo da wata allura da ake fara yi wa macen, idan aka zo za a mata allurar nan.
Idan aka ɗauko shi namijin da macen, akan sa su a cikin tafkin ne?
Yawa, farko idan aka zo aka kawo da macen da namijin, to za a sa su a cikin ɗan tafki, amma ruwan sai ya zama ɗan kaɗan, kada ya irin shanye kan nan nasu, kai da kawai za su rayu a wannan ruwan idan aka.
A cikin ruwa.
Sannan kuma ba a ba su komai har na tsawon kwana 3.
Oh, ba za a ba su abin da za su ci ba?
Yawwa, kwata-kwata za a je su ne kawai wannan tsawon kwana 3. So a wannan kwana ukun nan sun gama da kashi, sun gama jin yunwa, duk wani abu da ke cikin su an riga da an babu shi yanzu.
Eh, babu shi, eh.
Saboda idan aka zo matsa kwan, ba a san wani kashi ya dan fitowa ko na ba haka. Wanda aka zo, idan aka zo za a fara ɗaukan macen ne. Idan aka ɗauke ta, za a mata wannan alluran nan. So idan aka mata wannan allura, awa 12 ne. Idan aka yi awa 12, to wannan kamar
Za ta yi awa 12 tana bacci bayan an mata allura?
Yau za a aje ta ba a
Eh. Ko ba bacci za ta yi?
Yawa, kawai za a aje ta ne a ruwa daban, sannan ba a haɗa ta da namijin, saboda wajen faɗa haka, kamar ƙwayayen da ke cikin ta za su zama mature da haka, kamar Yawa, za su riƙa kenan.
Sun riƙa.
To idan kuma suka riga, cikin ta iya kumbura haka. To idan kuma ya kumbura, kuma tana ɗan fiye motsi haka sosai da sosai, to kuma ba a san wannan motsin. To idan aka ajiye su da mace da namiji, to kuma wannan motsin zai Kwan kuma har zai zo zai samu problem haka.
Za su yi ta faɗa, eh.
To za a je ta ne ita kaɗai daban, shiru a waje mai duhu haka za a bata kawai. Sannan ba a taɓa ta har sai ta kai awa 12. To awa 12 nan, idan har lokacin zafi ne nan, to kwan iya saurin yin wannan maturity din a awa 12.
Sabanin lokacin sanyi.
Yawa, shi kuma idan sanyi ne nan, ana ma dan so a dan yi warming din wajen haka, wajen ya
A dan ya zama an dumama shi.
Kuma idan da sanyi ne sai awa 15 ma haka. To idan aka zo, za a ɗauko macen. Ana ɗauko ta, to za a tatse kwan nan a cikin wata roba haka. Idan aka tatse wannan kwan, shi kuma namijin za a yanka cikinsa. A cikinsa akwai like ɓangaren hantarsa a can ƙasa kenan.
Za a kashe shi kenan?
Yau shi za a kashe shi.
Oh, za a kashe shi.
Yau shi mutuwa yake yi.
To.
Wanda idan aka zo za a farka cikinsa. Idan aka farka su da can ƙasa da kamar 'ya'yan maraina kenan zan ce. Yawwa, su za a ciro su ƙwaya biyu ne nan haka.
To.
Wanda Yawwa, wanda akalla dai ana so girman wannan 'ya'yan maraina sai ya kai tsayin haka.
Bayan an feɗe shi. Tsayin yatsa.
Yawwa, haka ba. Wanda fari ne nan sosai da ruwa sosai a cikinsa. Sannan bayan an cire wannan abin, dama kwan nan iya nan aje, kwan macen iya nan aje, kuma ba a so ya ɗauki lokaci ba tare da an saka wannan ɗin namijin ba, kamar Sperm ɗin namijin ba. Shi kuma ba a saka shi directly kai tsaye, ana so ne a sami kamar roba haka, idan dai kana so ka sami 'ya'ya sosai kenan. Wasu na sakawa kai tsaye, amma kuma 'ya'yan da zai baka ba sa wuce ƙwaya 40,000 haka. To amma in kana so ka sami Yawa, to za ka sami drip saline water kenan, wanda ake wutan ƙarin ruwa.
Samas da su da yawa, eh.
Kan kala biyu ne nan. Akwai dextrose, akwai kuma normal. To normal ake sakawa. To shi wannan normal din shi ne za a yayyanka wannan marinan nashi a wannan ruwan, sai ya tsiyaye duka. Normal ɗinka na ake sakawa, zai kamar sakan 20 haka. Sai a zo sai a zuba wani ruwan kuma a kan na kwamacin. So za a jujjuya shi ma kamar sakan 20, ba a so ya wuce haka, ta da duk kowane cell Yawwa, kowane cell na namijin zai haɗu da kwan mace haka ɗaya haka.
Ba zai kai rabin minti ba.
So bayan wannan time ɗin za a je a tsiyaye wani ruwan nan da aka saka na saline ɗin nan. Shi wannan saline ɗin nan amfaninsa shi ne, shi kasan ƙwayar cell na sperm kenan, mostly idan aka bar ta haka tana saurin mutuwa inda ba a waje mai sanyi ba, irin waje mai sanyi sanyi haka. Amma wannan salt ɗin nan shine zai dan rike shi haka, ya bashi a raye haka, iya zuwa ka je ka saka, ka je ka wannan stirring ɗin nan. To bayan haka za ka bar shi kamar 10 second to 20 shi ma haka ya kwanta haka. Sannan dama already ruwan ka na nan. Shi wajen saka ruwan ba wai kwan kawai ka je ka saka ruwan ake yi ba. Ana mai wani tsari na pond din ruwan. Pond din ko shine ruwan iya shiga ne nan kawai shaya, sannan kuma iya fita da ƙasan ƙasa, kamar irin da kamar kogi haka. Iya shiga haka, iya fita. Sannan kuma a cikin ruwan za a sanya kamar wani net, irin kamar irin net Raga raga haka, kamar na rariya.
Raga haka.
Kuma ba a so a sanya na ƙarfe saboda tsatsa, yayin tsatsa. To za a zo a shimfiɗa shi a ƙasar ruwan, wanda a kan wannan net ɗin za a zo za a zuba ƙwayayen, za a zuba su. To kana wannan abin 24 hours za ka kana zuwa za ka ga sun kyankyashe, sun ma fara fitowa. To bayan sun fito za su fara dan motsi da kaɗan kaɗan haka, da wani ɗan kunduwa a nan ɗinsu. Wannan kunduwan nan kamar shine wanda za su na ci har tsawon kwana 3, ba a ba su komai har na tsawon kwana 3.
Su ƙananan ma?
Aiwa, ba kwata-kwata. To wannan abin nan da ke nan ɗinsu, wanda wani irin kunduwa ne haka, shine nan wanda za su na ci a wannan matakin, wanda a kwana na huɗu kuma sun gama cinye wannan. To a kwana na hudun nan shine ake bara ba su wani abinci irin nasu. Kala-kala ne sosai da sosai irin.
Kowane matakin da kifin suke akwai yanayin abincin da.
Yawa, kowane mataki.
To amma kafin ka yi nisa, yadda ake samar da waɗannan kwai da yadda ake kinkisha, wani zai yi mamakin cewa kamar teku za a je kawai a ɗebo ƙwayayen da wasu kifi suka yi a zo a saka a cikin inda ake son a yi kiwon kifi. Ba haka ake ba?
Ba da ba ne ba. Ka san kala-kala ne su wannan ɗin kifayen.
Kyankyasa.
So akwai tarwaɗa, akwai karfasa, akwai ornamentals ma irin na kwalliya haka.
Eh, haka za ka ga su masu kala-kala.
Kowanne da irin tsarin da ake kyankyashe shi. Tarwaɗa ana samu mace da namiji ne.
Na'am. Shi ne kai mana wannan bayani
Shi ne da wannan saɓanin na tarwaɗa wanda haifar take yi da bakin ta haka. Ba irin wannan ba. So amma dai wanda suka ba da yawan 'ya'ya shine tarwaɗa. Sannan kuma kamar dai na ɗan ba da ƙarfi a nan saboda wasu irin amfani na gani a tattare da ita na ɓangaren irin lafiya da kuma manta man kifin. Haka dai. To like dai na dai bincike dai sosai akan wannan, duk wani abu da zai zama na profit ne akan wannan abin.
Na samar da riba.
Tun daga farkon life din haka har bayan sun girma, har bayan an zo an yanka su ma, misali ko ana son za a samar da man Kifin. Sannan kuma idan aka yanka shi, jikin nasa, yadda ake busar da shi, idan aka busar, za a samar da irin feed na kaji ko kuma na kifi. Duk wani abu dai nasu dai ba wai waste ba ne ba komai.
Ba zubarwa ake ba, komai kuɗi ne.
Komai kuɗi ne, hatta wani wanda yake fita ɗin nan, shi kansa wani value ne da shi.
To me ake yi da ruwan? A gonaki za a je a zuba komai?
In kasan da wani tsarin business na agriculture wanda idan komai ana so kana jujjuya shi, wanda ana kiransa integrated farming, wanda kamar yanzu ina da pond din kifaye haka, so wannan ruwan zan samar da gona irin ko irin farm da haka daga nan baya, wanda wannan ruwan nan zai na zuwa, wanda like manure ne mai asalin kyau.
Juya shi. Taki ne.
Mai kyau, wanda idan za ka yi shukan masara da wani abu haka, wanda ana amfani da ita wajen hada feed ɗin kifaye. To kaga idan wani ruwan kana da wannan farm ɗin nan, ruwan zai je wannan part ɗin nan, kana kiwo kiwo haka har wannan masara ta girma. So wannan
Ba ruwanka da takin zamani in kana amfani da.
Yawwa, ba wannan. So wannan masarar bayan ta fito, bayan ka girbe ta misali, to zai zama cewa wannan kararen ma za ka ajiye su.
Su ma akwai amfani da za su.
Ana yin wani best taki da shi a duniya, wani litter ake kiran shi.
Karmamin wannan masara.
Yawa, so wannan ana sarrafa shi wajen yin wannan takin. Sannan kuma bayan masaran, wannan kwanso kenan ake sai mai still wajen feed din nasu ana yin wannan amfani da shi. To duk wani abu da zai yawo a wannan wajen kamar ƙarin riba ne kai a wajenka. Irin na wannan sannan.
To amma yanzu Musa, kafin mu yi nisa, watakila ni da masu kallon mu mun fara rudewa a cikin wannan. Misali, idan mutum yana son ya fara noman kifi, dole sai ya kinkishe, dole shi zai samar da kifayen, koko akwai inda zai je ya samo su, shi kawai ya zo ya dora kawai?
Eh, kasan stage stage ne. So akwai wanda zuwa suke su siyo iri, ma'ana ƴaƴayen da aka yanke shi.
Yawwa, to.
Wasu ba su iya wannan hatching din ba saboda ba kowa yake yin sa ba. Saboda ya da wahala gaskiya, mutum zai zo ya yi kuma sai Irin haka.
Su mutu.
To sai to mutum zai iya zuwa ya je ya siyo wannan irin, sai ya kiwata for 6 months haka har su girma, wani for 4 months haka. Ya dai danganta da irin kalar
girman kifi ko kalan kifin da kake son.
Tunda su ma kansa a tarwaɗin kala kala ne na. Akwai jinsin da cikin wata 4 sun yi sun girma, sun kai 1 kg. Akwai wanda sai ya wata 6, da wanda ba sai ya shekara ma. Kowane irin part part ne. So wanda kuma suke hatching kenan, ni yanzu kamar ni na ɗauki wani line na hatching, tunda kamar wani problem ne wanda ne solving din shi. Mutane
Kai yanzu ba su mutuwa idan har za ka yi?
Eh, gaskiya ina samun percentage mai yawa sosai da sosai a wajen wannan hatching ɗin nan.
Kamar misali, idan ka yi guda ɗaya, akan samu kamar dubu nawa?
Eh, aka samu kamar 60,000 haka, 100 haka.
60,000, 100,000.
Yawa, irin haka. Wanda a wannan ƙwaya ɗaya kenan, mace ƙwaya ɗaya. Amma dai mostly ina amfani da 4 kg ne ta mace haka mostly. Sannan idan wajen da nake da shi, so baya da girman da zai iya ɗaukar duk wa'annan wannan ɗin. Wani ma taɓin ma sai na rage wasu ma, na ma zubar da su.
Ka zubar da su?
Yawa, saboda sun yawan da pond ɗin ba zai Kuma yanayin capital ɗinka ba zai yi a ce ka iya ce da kifaye sama da Yawa, irin haka.
Eh, ba zai ɗauke su ba. Kamar jarin da mutum ke da shi.
Wanda inda mutum ya da irin capital sosai haka, wanda ƙwayar miliyan 1 ma za ka iya fitar da su kuma cikin wata ɗaya kacal ko sati 6 ka yi wannan su zuwa market.
To har ka da su zuwa kasuwa?
Da su da haihuwansu da komai da komai nasu, wata ɗaya ne ka kai su market, maximum sati 6.
Kuma za su yi girma yadda ake so?
Idan sun kai sati 6 suna kaiwa wani irin mataki na jumbo. Inda kuma irin kamar 1 month ne, suna kaiwa matakin juvenile. So ko ne da irin farashin da kai yanke za ka iya kai su market, wanda idan a wata ɗaya ne nan na farko, so kuɗaɗen da za su yi maka ɗan kaɗan ne. So dan so idan ka kai su market haka, duk ɗaya ana ba da shi akan naira 30 30 ne nan a yana haka. Amma idan suka kai sati 2 nan, to sun ƙara ci sosai da sosai. To don haka farashin su iya ƙara ƙaruwa kusan naira 50, 60.
Yanzu bari mu dan koma baya. A Kano kake wannan sana'a ko a nan Abuja?
A Kano na yi na fari, so amma na yi sami issues gaskiya.
Ka samu matsaloli da ƙalubale da
Matsaloli like musamman na rashin jari da sauransu haka, wanda bana iya riƙe wajen. Kuma kaga waje ne wanda na kama haya da nake biya, kuma irin ponds ɗinka ba su da yawa. Akalla ana buƙatar ka samu pond irin kamar guda 30 haka kafin ka iya samar da irin 500,000 haka, 400,000 haka.
To shi wannan kamar shi pond ɗin yana kai kamar nawa a kasuwa?
Eh, pond ɗin mostly wanda ake amfani da shi irin 3 by 6 ne, irin tsayin shi a haka 3 ne nan a haka 3, a haka 6, saboda ruwan iya shiga iya fita kamar kogi haka, wanda duk ana saka tamfol ne nan. So shi kuma tamfol wanda zai wannan ƙwaya ɗayan, size ɗin ƙwaya ɗaya, wanda da katako ake yin inda ake saka Haka, wanda kamar zai kare shi haka, ana shi kamar tebur haka, sai ya kare wannan abin.
ake ajiye su.
So duka dai pond ɗin ya kawo kusan ya tashi a kusan 15,000 haka ya wannan. To kuma kaga ga katakwaye zai iya cin kamar dubu irin 40 da wani abu haka.
Kowane ɗaya.
Kowane ƙwaya ɗaya. So kaga idan kuma kai ƙwaya 10, wanda iya duk ƙwaya ɗaya na wannan pond ɗin nan zai iya ɗaukan juvenile kamar akalla ƙwaya 8,000, 10,000 haka.
Kuma su rayu ba tare da matsi ko
Ba wani wahala da sauransu ba. Sannan kuma ana sassaka musu irin magunguna, so ana yawan canja ruwa. To inda baka sami mai quality ba, to da wuri zai lalace. Wanda a time da nake yi din, so irin issues din da nake samu.
A can Kano din.
Ya can Kano kenan. So wanda zan zo ne hatching, za su fito, za su yi komai da komai. So madadin na iya basu su sati 6, sai dai na sai da su a wannan wata ɗayan nan.
Wasu kuma ka zubar da su.
Wasu ma tun kafin ma sun kai ma wata ɗaya ma, saboda sun yawan da ba ma iya, ni na san cewa a wannan da za su ci ya yi yawa. So kuma in dai har ba su samu suna ci sosai da sosai, za su na cinye kansu ne nan, yan uwansu.
Ko za su riƙa cinye yan uwansu.
Yawa, haka ba. So kaga
wanda ya fi wani girma zai iya cinye shi.
Sosai.
To amma me yasa ba za ka riƙa sai da kyankyashashen yayayen ba maimakon ka kiwata su, mutane su zo a tallata?
Dama irin shi nake, amma sai sun kai sati 6 nan.
Ko sai sun kai sati 6 ne kafin
Idan ka ba wa mutum kifin da ya sati 3, gaskiya mutuwa za su, saboda da akwai abun da ake musu wanda ba zai iya musu shi ba. Irin
Ba su yi kwari ba.
Ba su yi kwari ba, irin haka, inda ba wai mai asalin like wanda yake hatching
shi ya
kuma sai ya kware a wannan fannin kafin ya iya maintain ɗinsa har suka yi wannan ilimin. Amma inda suka kai wata ɗaya, to sun zama mature, kowa ma zai iya kula da su. Irin haka.
To yanzu da ka dawo nan Abuja, ka fara yin kifin ko kuwa?
Eh, so gaskiya ina da kan planning ne, so amma da plan ɗin da nake shi ne ina so ne raising capital. Sannan kuma duk wani inda zan je na samu capital, irin ko a bani Jari.
Kamar jari kenan.
To gaskiya mutane like ba su understanding din ba haka.
kasuwancin
Kuma ana ganin kamar baka zama wani sosai ba haka, to ba wani wanda zai da wani ɗanka, ba wani support dai sosai gaskiya. Sai dai kawai plan da shi ne na ga na samu da kaina wani source of income da zan tara kuɗaɗe kuma har na zo na samar da wannan abin.
To amma akwai hanyoyi guda biyu. Akwai ma'aikatan noma. Ka taɓa tunkarar ma'aikatan noma haka, ko irin wannan tallafi da gwamnatin tarayya takan ba masu fara sana'a da irin waɗannan?
Gaskiya irin da so da dole na cike links ne irin wanda ake cewa irin tallafi na, amma ka san
Har yanzu shiru, ba labari. To amma ka taɓa ziyartar ma'aikatar aikin gona, ka je ka ce ga fasahar ka, kila suka gwada? Dan akwai wanda za su ce eh, ba su yadda watakila da wannan kwarewar ba.
Eh, na yi.
Sai ka
So na yi wannan abin tun a makaranta ne. So time din an yi tallacewa duk wani wanda ke da business idea ya kawo a tallafa masa haka. So a wancan time din gaskiya na kai, kuma duk wani bayanai da suka kamata na yi, wanda har ma an kira ni da sauransu. So amma ka san yanayin mutanen irin kuwa sai in like interest sai ya shiga cikin abin, wanda kuma gaskiya irin tsarin da aka zo da shi ban karɓa ba, saboda ina ganin kamar wani abu ne da na sha wahala ne da kuma ƙarshe wani zai je ya amfana a matsayin shi yau na research din shi ya kaza, komai nashi ne. So wanda na gaskiya ina so muka dai samu saɓani sosai. So wannan dai ba da samu na yi achievement din wannan ba.
To kamar yanzu menene babban burinka da abubuwan da ka sanya a gaba, watakila idan Allah ya taimake ka ko kila wani attajiri ya ga irin wannan fasaha zai zo ya sa hannu? Me babban wato abin nan da ka sa a gaba na yadda kake son noman kifi ya bunƙasa?
So gaskiya irin plan da nake da shi akan harkan kiwon kifi shine ina so na ga a ce kamar na samar da wani kamfani haka. Wannan kamfanin zai dinga samar da ƙananan kifaye wanda wannan wanda kamar za a bunƙasa harkar, saboda ana facing wata problem haka a harkar, irin kamar ƙarancin su yayi yawa, irin masu hatching ɗin nan. So wanda ina so na samar da wannan sosai, irin kamar mai irin mai girma sosai haka, musamman yadda na ga cewa masu waɗanda suke hatching inda sun yi hatching din Yawa, so wasu irin ba su samun wani yield, irin bai fi samu 10% ba na abin da ake samu, wanda wannan shi ke kawo ƙarancin masu irin kiwo haka da sauransu haka.
kifin. na yabanyar da ake
Sannan kuma ni kuma da bayan na yi achievement din wani abin, na ina iya samun irin 90%, irin 80% haka. So kaga idea ina kamar zai solving wannan issue din haka. Sannan kuma a kan harkar da ina so na ga na samar da irin harkar man kifi, wanda duk iya part of my research haka sosai.
Man kifi?
Eh.
Kamar ya, wani irin mai ake samarwa?
Eh, ana samar da mai wanda ake irin magani da shi.
Oh, to na gane.
Zaka kamar masu hawan jini ma suna ana ba su irin wannan haka.
Duk kana da fasahar cire irin wannan?
So ina da wannan plan din, so amma ba ma ɗauko wannan ba saboda wannan ɗin ma bai yiwu ma.
Bai yiwu tukuna, eh.
Balle ma har aje a da wancan, saboda irin profit da kake samu da shi ne kake ƙara building irin.
To wannan shine kamar business plan din ko menene na ganka da? Shine business plan. To me sunan kamfanin?
Eh, da man a man na bashi.
Man.
Amma dai yanzu gaskiya zan mai da shi zuwa ya mai zane kawai. Irin haka.
To me kiran ka ga gwamnati, sannan mu dawo kan matasa, wanda kamar ɗazu misalin da dai yawanci matasan da suka ƙare karatu babban burinsu da damuwarsu shine ya za su yi su samu aikin albashi. So aikin albashi kuma waɗansu na ganin ba aiki ne da zai iya azurta ba mutum ba in dai a wannan rayuwar ce yake soya.
Wannan sai to dai kiran da zan yi a gwamnati shine irin mu suna nan da yawa wanda suke da wani plan na business da sauransu, kenta a na basu chance ko wata dama wanda za a dinga zama da su a ana jin irin wani abu da Ka zo da shi wanda zai iya taimakan ƙasa da kuma al'umma sosai da sosai, musamman ta fuskar tattalin arziki haka sosai da sosai, wanda inda ba a yin wannan, kaga irin mostly mutum zai kasance down, musamman idan baya da wani plan kuma daban. Sannan kuma matasa, kiran da zan yi shine wanda ina ganin cewa, ko wance ina hasashen cewa nan da wani lokaci abubuwa za su ƙara tsamari a ƙasa sosai da sosai, musamman yanayin population namu da ke ƙara ƙaruwa kullum da kullum. Sannan kuma a harkan ɓangaren aikin gwamnati, ba irin wurare sun yi kaɗan, kamar wasu institutions haka na wannan, so ba zai a ce duka wani mai digiri ko wani mai aiki
A ce an samar masa da gurbin
ba zai yi ba. So amma me, at least idan aka samu irin haka wanda za su samar da wasu abubuwa, so za su taimaka wa har wa'annan ma ba su samu ma sun yi karatun ba. So amma mutum ya zauna ya tsammanin cewa wai za a na bashi wani kuɗi irin duk wata, wanda rayuwa ta yi tsada, kaya sun yi tsada, kuma kuɗin bashi da wata daraja. So kaga ba zai yi ba a haka gaskiya.
Gaskiya ne. To a ƙarshe, kafin mu naɗe tabarmar shirin namu baki ɗaya, zan so ka san sau da dama wasu lokutan akan ji ana samun saɓani tsakanin shi wanda ya samar da kuɗin da za a iya tafiyar da irin wannan harka da shi kuma mai tafiyar da harka, kamar ƙarancin amana. Kamar kai ta ɓangaren ka, ya ake kake ganin za ka iya magance wannan matsala?
Gaskiya na yi understanding part of amana, wanda shine wannan da ma ya fara rusa ni gaskiya, wanda mun zo mun yi hatching, wanda like, an samu riba, wanda kuma wanda ne da shi ya zo ya ban problem gaskiya, wanda shine ma zan iya cewa kusan silan dawowa na baya haka. So amma me
Shi aboki ne ko dama?
Friend ne gaskiya, wanda kusan na ɗauko shi ne ma dai haka saboda iya da interest a kan irin abin, kuma ina ganin cewa zan iya da shi, kuma classmate ɗina ne, at least ina ganin yana da wasu ideas akan wannan abubuwan wanda daga bayan an kai wani level kuma irin kamar suka so su mai da shi family business, wanda ni kuma at the end of the day aka ajiye ni a gefe, wanda ni ne founder na wannan abu.
Amma ka koma gefe.
Amma hakan ya zama wani experience haka, wanda idan aka zo za a yi wani harka na so da akwai wasu abubuwa da ya kamata ya zama cewa an gindaya kamar wasu sharuɗa wanda wanda ya ba da wani capital shi ma bai cutu ba.
nan gaba, sharuɗa da yarjejeniya,
Sannan idan har zai zo za a zo a ce a zo an kulla harka ta business, a ce kai wanda ka zo kai investing baka understanding ba, ko kuma ni wanda nake ganin ni ne founder, like ba da wani fahimta sosai da sosai. So gaskiya dama at the end of the day sai an samu issue, kamar dole sai an samu kamar transparency, abu ɗaya kenan, Ga kaza ake samu, kuma ana iya samun rashi, ana kaza ana kaza, irin wannan abun, kuma percentage na kaza ne nan, ga kuɗin baya kaza, kuma dai a ce da wani signatory haka, wata yarjejeniya yawa a hukumance, wanda bisa inda ne kenan a baya ba wata
Na gane. yarjejeniya rubutacciyar wata ka'ida da aka yi.
To irin haka. So amma ina ganin dai aka yi a hakan, ai zai solving din wata damuwa a tsakanin partners.
To muna fatan Allah ya tabbatar da nasara a cikin wannan kasuwanci, da fatan kuma za ka koma gida lafiya.
Insha Allah.
To masu kallon mu duka-duka anan za mu naɗe tabarmar shirin a wato a wannan rana tare da bakon namu, wato Musa Haruna, wanda yake mai zane kuma yanzu wanda ya koma harkar kifi kamar da yadda kuke gani, wato kama daga kyankyashe kifin da kuma wato kiwon su ma baki ɗaya. To a madadin shi bakon da kuma sauran ma'aikatanmu, musamman Pamilarin wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Amino ya sada mu da ku, sunana Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.